Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 15. Sai da ya tsaya a gaban ƙofar sannan ya fara ƙoƙarin lalubo key ɗinsa a cikin na motarsa. Sai dai kafin ya kai ga buɗe ya ji wasu 'yan ƙananan taku daga ciki, sannan hannu ya murɗa ƙofa. A sakan ɗaya ƙofar ta wangale, Sa'ada ta tsaya a gabansa cikin shigar wata doguwar riga ta orange material. Rigar ta haska kala fatata da ta yi fresh, sannan ga hannayen nan nata da suka sha ƙunshi ɗas. Ya ilahi. Ya haɗiye yawu da kyar sanda ya lura da idanunta. Me ya same ta? Kuka ta yi? Da sauri ya taka steps ɗin ya shiga ciki. Sai da ya zo da ita sannan ya tsaya. Sa'ada, me ya faru? Me ya same ki? Wani ya zo ne? Ya tambaya duk a lokaci ɗaya sanda hannunsa ya lalubo nata. Jikinta ya ɗan ɓari, amma nan da nan ya saki sanda ya shiga murza babban yatsansa a bayan hannunta. Cikin shashshekar kuka ta girgiza kanta. Ba wanda ya zo. Na tashi ban ga kowa a gidan ba ne sai ni kaɗai. Kuma na yi ta jin tafiya kamar za a shigo, amma ba kowa. Sannan shh. Ya sa hannunsa yana goge mata hawaye a hankali. Zuciyarsa ta matse da tausayinta. Ya tana cewa bata saba zama a gida ita kaɗai ba. Sannan ta tashi ne a gida mai mutane da yawa, dole yanzu ta ji bata saba ba. I'm sorry, Habibti. Kina ta baccinki mai daɗi ne sanda na fita, shi yasa ban tashe ki ba. Ki yi haƙuri don Allah. A lokacin wani gefen tunanin sai ayyana masa cewar shine babban abin tsoron da ya kamata ta guda ma a yanzu. Ya sa hannunsa a bayanta yana zagaya shi a hankali, sannan yana ƙara raɗa mata ta yi haƙuri, har sai da ya tabbatar da zuciyarta ta nutsu. Sannan ya ɗan sunkuya a fuskarsa side ɗin kunnenta ya ce, "Ban taɓa dawowa gida wani ya buɗe min ƙofa ba, Nuri. This is my first time. Na gode." Ta yi murmushi a hankali cike da kunya. Sannan ba tare da ta ɗago ba muryarta ta ce, "Ina ka je?" Ya ji murmushin shi ma na shirin kubce masa. Irin wannan courage ɗin nata na burge shi. Bata cika kumbiya kumbiya ba. "Baki ga ɗin da na ajiye miki ba ne?" Ta girgiza kanta. Ya rufe ƙofar da ƙafarsa sannan ya ɗago mata ledojin hannunsa. "Na je samo miki abin da zaki ci ne." Idanunta suka ƙara girma da tambayar abinci ya siyo? Come on, na san jiya da za a kawo ki ai an faɗa miki ki riƙa kula da ni ko? Bata amsa ba, ya ci gaba. "Ni ma haka kowa ya ta faɗa min. To ta ya zan fara barin ki da yunwa da sassafen nan?" Ta ɗago ta kalle shi da jiƙaƙƙun idanunta da kuma ɗan mitsitsin murmushi a leɓenta. Ƙwayar idanunta farare ta suka ɗauki hankalinsa. Ya ji kamar zai faɗa cikin su ne ya nutse. Subhanallah, ya faɗa a ransa. She is so beautiful, very stunning and deadly gorgeous. Ba tare da wani dogon tunani ba ya ajiye ledojin. Sannan ya kai hannunsa ya shiga taɓa doguwar jelar kitsanta da suka fito ta gefe. A lokaci ɗaya kuma yana ƙara sunkuyo da fuskarsa saitin tata. Ya lura ta ƙifta idonta a hankali tana kallonsa. Sai da ya matso da kansa dab da ita, sannan ta rufe idanunta gaba ɗaya. A hankali leɓensa ya sauka akan kumatunta, wani waje dab da gefen leɓenta. Sannan a hankali ya ji wani abu da bai taɓa experiencing ba a rayuwarsa. Wani abu daban, wani abu sabo da babu shi a rijistar ƙwaƙwalwarsa. Cikin ƙiftawar ido jijiyoyin jikinsa suka daina aiki, sannan jikinsa ya ƙame kamar dutse. Ya ji zuciyarsa na bugawa da ƙarfi kamar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito. Ya kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Hannunta ɗaya da ke riƙe da nasa shine kaɗai wani abu da ke riƙe da jikinsa. Jikinsa ya tsaya a ƙama kawai kamar mai jiran wani abu. Wani abu da zai dawo da shi duniyar zahiri. Ring ring. Ring ring. Wayarsa da ke gaban aljihu ta zama wani abu da ya janyo shi zuwa senses ɗinsa. Bayan kwana 3. Imran bai taɓa tunanin cewa akwai wani farin ciki a duniya da ya kai wanda yake ji a yanzu ba. Ya yarda cewa duk wani farin cikin duniya ya taru ne a gefe ɗaya, sannan farin cikin aure ma ya tattare a gefe ɗaya. Ya ƙifta dogayen gashin idanunsa a hankali yana kallon fuskar Sa'ada, wadda ke kwance a gefensa. Ta yi filo da kafaɗinsa tana baccin ta hankali kwance. Tunda yake bai taɓa ganin wanda yake bacci so innocent kamar ta ba. Ya tuna yadda ta dinga dariya jiya da daddare lokacin da ta sa rigarsa. Tana cewa ta yi kama da irin masu fim ɗin nan na abin dariya. Amma shi a idanunsa ba haka ya gani ba. She looks so flushing and radiant. A cikin kwana 3 kawai ya yi mugun sabawa da ita, kamar yadda ya san ita ma ta saba da shi. Don ko bata faɗa ba, kyallen farin cikin idanunta da kuma yawan murmushinta zai shaida masa haka. Sannan ko daga yanayin maganganunta ta sake da shi sosai, saboda tana iya masa doguwar hira har ma ta bashi labari. Wani lokacin ma ta dinga indicating da hannunta cikin tsiwarta. Matarsa mai tsiwa ce, ya riga ya sani. Shi ne ma farkon abin da ya ja hankalinsa game da ita. Bayan haka ya kula ta fara sabawa da yadda koyaushe hannunsa ke cikin nata.
Good morning kisses ɗin da kullum yake raining a fuskarta, da kuma sauran abubuwa da kullum yake iya ƙoƙarinsa wajen daure zuciyarsa a kanta. Don ko sau ɗaya a rayuwarsa bai taɓa experience ɗin irin feelings ɗin da ke nukurkusarsa a zuciya game da ita ba. Wasu irin feelings ne kamar wutar lantarki suke yawo a kowace jijiya ta jikinsa a duk sanda yake tare da ita. Kuma a yanzu tare suke komai na gidan. Tare suka gyara setting ɗin ɗaya falonsa da ta ce bai mata ba, sannan tare suka gyara kicin ɗin gidan. Suka mayar da dukkanin wani kayan da aka jera a cikin kwalinsu, suka bar iya na amfani kawai. Ya fahimci bata fiye son tarkace da yawa ba. She preferred everything plain and simple, kamar da yadda nature ɗinta yake ita ma. Tare suka zauna suka yi list ɗin duk abin da suke bukata na gidan. Sannan suka fito suka ciko boot da bayan motarsu da su. A kwana 3 kawai rayuwarsu ta canza. Ya ji kamar duk da zaman da ya a cikin kango yake, sai yanzu ya shigo cikin gida. Murmushi ya tsaci a kumatunsa amma bai motsa ba. Ya kwanta very still yana kallanta. Sai wajen ƙarfe 12 suka yi bacci jiya. Ba zai so ya tashe ta tun yanzu ba. Don ko da asuba sai da ya ɗauke ta ya kai ta har cikin toilet ɗin sannan ta buɗe idonta. Kullum baya barin ta ta yi bacci da wuri, don idan suna tare lokaci tsaya masa yake. Ya ga kamar babu sauran wani abu mai motsi a duniya sai su biyu. Sai ya ga idonta ya fara rufewa sannan yake fara rage tambayoyin da kullum yake cika ta da su. Ya dinga jefo su ɗaya bayan ɗaya a hankali yana tracing ɗin ƙunshin hannunta. Ƙunshin da a yanzu idan za a sake irinsa, ya san ko mai ƙunshin ba za ta yi wanda ya kai kyansa ba. Ta gefen idonsa ya kalli agogon da ke makale a ɗakin. Lokaci ya nuna masa ƙarfe 12 saura na rana. A yau ya kamata ya koma ofis don kwata-kwata bai ɗauki hutu ba. Sai iya 2 days leave ɗin kawai da ya zama dole na ma'aikata. Amma baya jin daga yau ɗin har zuwa satin ya ƙare zai koma ofis. He wanted to spend his time with her. Akwai abubuwa da yawa game da ita da bai gama sani ba. He want to know every single detail of her life. Tun daga kan abubuwa masu muhimmanci har zuwa abubuwan da ba su da muhimmanci, waɗanda bata ɗauke su komai ba. Ya riga ya tanadi tarin tambayoyin da yake son ya mata dama. Amma a kullum idan ya tashi ya kalli fuskarta, sai jerin tambayoyin nasa su ƙaru. Ya rayuwarta take kafin ya haɗu da ita? Waɗanne irin mutane take mu'amala da su? Me take so? Menene ba ta so? Kullum list ɗinsa ƙara girma yake. Koyaushe cikin tambayar ta yake. In suna wani aikin, in suna cin abinci, in suna girkin da a yanzu tare suke yi, ko kuma mafi yawan lokutan da zai jawo ta jikinsa yana absorbing ɗin duk wani information ɗinta. Amsoshin da take bashi, tun daga kan yanayin fuskarta da kuma yadda jikinta yake motsawa. Su suka buɗe kwakwalwarsa ya fahimci halayenta da yawa bayan iya wanda ya sani. Sa'ada wasn't just good, she was perfect. Kamar wani ɗan box ne da aka haɗa complete set ɗin duk wani abu da ɗan adam zai buƙata a rayuwarsa. Kuma tun a yanzu tsoro ya fara kama shi. Tsoron ranar da lokacin tambayar ta za ta zo. Ranar da za ta fahimci shi ɗin ba komai bane mai daraja. Dan ya san ƙaryar duk da zai haɗa ba za ta taɓa tashin wani abu mai daraja irin ta ba. Wani irin cingam kika fice? Ya tuno tambayoyin da ya mata a ƙarshe jiya kafin ta yi bacci. A lokacin tana kwance a jikinsa yana janye wani siririn gashi da ya shiga bakinta. Ta ɗago da idonta ta kalle shi. Ya ji ɗumin jikinta ya fito direct zuwa kan fuskarsa. Kamshin turarenta ya ci gaba da nannaɗe kowane senses na hancinsa. Ya ƙifta idanunsa a hankali sanda tunaninsa ke silalewa kan leɓenta da ke ɗauka hankalinsa. Kowanne, banda ɗan 10 da na 5. Ya yi murmushi a ƙasan numfashinsa kafin ya ce, "Na 20 fa?" In ka bani zan ci. Wace kala kika fi so? Suna da yawa. Faɗa min farko wanda ya fara zuwa ranki. Lemon green. Ya sake yin wani murmushi. Ba tun a lokacin ba ya fahimci Sa'ada tana da ra'ayin kanta. Ba ta taɓa yin wani abu wai don hakan ya zama zaɓi ne na mutane da yawa. A nan sai koma gefen fuskarta ba tare da amincewar zuciyarsa ba. Ya sake janyo wasu tarin gashin nata. Idansa a kan leɓenta yana jin kamar ya ɗago da fuskarsa sannan ya sunkuyo da tata. Za su iya haɗuwa ya a tsakiya. Ya isa haka. Ya yi saurin dakatar da kansa. Idan har hakan ta kasance, zai iya losing ɗin control ɗinsa ya ji mata ciwo. Me last music ɗin da kika ji? Da ɗan juya leɓenta alamun tunani. Daga can ta ce, "Wadda aka saka a ranar bikinmu." Ya ɗaga girarsa ɗaya. Seriously? Wace kenan? I Believe in You. Ya yi murmushi a hankali. I believe in you too, Nuri. To kai wanne ka ji last? Mm. Ya yi saurin dakatar da ita. Har yanzu time ɗina bai ƙare ba. Sai gobe turn ɗinki zai fara. Zuwa yaushe to? Wannan ma tambaya ce. Ki bari sai goben ta yi tukunna sai ki tambaye ni. Ta yi murmushi mai faɗi tana lumshe idonta a kansa. Murmushinta ya fusge shi, ya ji duk wata kafa ta jikinsa ta tsaya da aiki, sannan dauriyarsa ta ƙare. A hankali ya sunkuyo da kansa cikin ramin wuyanta. A nan ne ya miƙe zuwa ɗaya ɓangaren gadon, babu kowa kamar yadda tunaninta ya bata.
Ta buɗe idanunta a hankali, babu Imran a kwance a wajen, sai alamun imprint ɗin kansa akan filon da ya kwanta. Ta yi murmushi a hankali sanda ta tuno event ɗinsu na jiya da daddare. A yanzu ta ƙara yadda cewa Imran yana son ta har cikin zuciyarsa, kuma babu abin da zai canza hakan. Tana ganin soyayya ta fal a cikin idanunsa duk sanda ya kalle ta. Sannan baya jin nauyin faɗa mata how much he loves her, don tana kirgawa a rana har sai ta ɓace kirga. Rayuwarta ta canza iya kwanaki 3 kawai da aurenta. Imran ya kai ta wata duniya daban mai cike da ɗimbin kulawarsa da tarairaya. Ta riga ta saba da shi sosai a yanzu. Ta saba da hirarsa, sannan ta saba da jikinsa. Yadda yake yawan taɓa ta da yadda hannunsa kullum yake cikin nata. Sannan baya taɓa barinta ta yi abu ita kaɗai. Komai tare suke yi cikin hirarsa. Hirarsa da tambayoyi kala-kala da suka haɗa da dukkanin wani insignificant detail of her existence. Fim ɗin da take so da wanda ba ta so. Wajajen da ta je a rayuwarta, wajajen da take son zuwa, sannan tambayoyi game da ita. Endless tambayoyi da suka shafe ta. Ba za ta iya tuna lokaci na ƙarshe da ta yi magana mai yawa wadda ta yi kwanakin nan ba. Don ta tabbata idan za a tattaro duk jarabawoyin da ta amsa kaf a rayuwarta, a haɗa da na Imran a yanzu, nasa za su fi yawa. So da yawa jikinta yana bata cewa za ta dame shi da yawan maganarta. Amma absolute yanayin fuskarsa da kuma yadda baya taɓa tsayawa da tambayoyin, suke bata ƙwarin gwiwa ci gaba da magana. Yawancin tambayoyin nasa masu sauƙi ne, ‘yan kaɗan kaɗan ne suke saka ta tunani ko murmushi kafin ta amsa su. Kuma duk sanda ta yi murmushin sai an sake new step na wasu tambayoyin. Akwai lokacin da fita ta kama shi kai wasu takardu ofis jiya. Bai fi minti 10 ba ya je ya dawo. Amma a lokacin ji ta yi babu daɗi. Gidan ya mata wani irin girma. Bata san ta saba da shi har haka ba sai da ya dawo. Sannan ta ji komai ya koma mata daidai. Da daddare suka zauna a falo da TV a kunne. Suna zaune a ƙasan kafet da tilin kayan abincin da ya siyo, amma hankalinsu ba akan TV yake ba. Tambayoyi yake mata akan 'yan gidansu da duka 'yan gidan nasu. Yana son ya san me da me ta missing da kuma bayanin yadda komai yake dalla-dalla. Ta yi masa bayanin yadda fasalin gidan nasu yake tun asali kafin a zo a canza abubuwa daga baya. Yadda wajen bafa yake. Yadda kicin ɗinsu yake da tarin 'yan aikinsu. Kowanne sai da ta yi masa bayanin nasabarsa da gidan tun asali. Sannan ta dawo kan jerin ɗakunan yayyanta har zuwa kan bene, hawa na farko, hawa na biyu da kuma baranda can sama. Ta dinga kwatanta masa yadda wajen yake da yamma cike da iska mai daɗi da kuma yadda mutum ke iya ganin yadda rana ke faɗuwa da yamma. Ta dinga bayanin tana kwatance da hannunta. Yadda ya shiru yana sauraron ta ta cikin dim ɗin hasken TV ya sa ta zama freely ta yi ta magana. Daga ƙarshe ta ƙare da bayanin yadda setting ɗin ɗakin su yake, ɗakin kwanan su ita da Inna. Ta yi murmushi a hankali da ta tuno cewa yau ranar ta ce, daga yau nata tambayoyin za su fara. Jerin gwanon tambayoyin da ta tara akan tafal, ga su nan kwando-kwando zuba a kowane lungu da saƙo na zuciyarta. Tun daga lokacin da ta daina ganin sa a ƙofar gidansu ɗin nan har zuwa yanzu. Ta tara, ta jera su perfectly akan wanda ta tsara kwanakin baya. Wancan lokacin da ya maido da ita gida da daddare, ya ce mata zai zo washe gari. Wancan lokacin da ya zama mafarin rayuwa da take ciki a yanzu. Murna da kuma ƙaguwar za ta buɗe duk wasu tunani da ta rufe a cikin zuciyarta ya kama ta. Ta miƙe ta nufi toilet. Sai dai idonta na kaiwa kan hotonta da ke jikin madubi mamaki ya kama ta. Wani ƙaton tabo ne jajir da shi ya fito a gefen kumatunta. Ta sa hannu da sauri ta taɓa wajen. Babu tudunsa akan fatarta, sai dai jan kawai. Kamar irin bruise ɗin nan da ke fitowa idan mutum ya bige ko jini ya taru a waje. Ta wanke fuskarta da sauri sannan ta yi brush. A nan ta ga wani mark ɗin kuma a gefen wuyanta da ƙasan kunnenta. Ta tuno yadda Imran ya kissing ɗinta a wajen jiya. Matsalar jikinta kenan, very sensitive yake akan komai. A gida ko kurjewa ta sai wajen gaba ɗaya yayi jawur. Ta yi tunanin concealer za ta shafa a gurin su ɓace, amma duk a cikin kayan kwalliyarta yanzu ba ta da ita. Sannan na cikin lefanta ta gansu duk masu duhu ne. In ta shafa zai yi daban da farar fatarta. Ta koma ɗaki ta tsaya a gaban full body mirror da ke gefe tana binciko su ɗaya bayan ɗaya. Akwai da yawa a wuyanta da ƙasan haɓarta. Ta zame hannun doguwar sleeping dress ɗinta. Nan ma akwai su da yawa. Abin ya fara bata mamaki yadda suke da yawa haka, kamar wani abu na ciwo. A lokacin ta ji ƙarar buɗewar ƙofar ɗakin. Tana juya idanunta suka ci karo da Imran da ke riƙe da breakfast tray a hannunsa. Singlet ce kawai a jikinsa sai wando three-quarter. Lallausan gashin kansa ya barbaje ya sauko har kan goshinsa. Sannan fuskarsa ɗauke da wannan murmushin da ke dulmiyar da tunaninta. Ta ji kamar ta ɗauke shi ta kai shi can ƙasan zuciyarta, ko za ta samu sauƙin abin da take ji duk sanda ta gan shi a ranta. "Good morning, Habibti," ya faɗa yana lumshe dogayen lashes ɗinsa a kanta. Hancinta ya jiyo mata da daɗin haɗin wani abu kamar scrambled egg da fries. Sannan ga sandwich tana gani a bowl.
Da kuma haɗaɗɗen oat a mug guda biyu. Ta mai da hannun rigarta a hankali, sannan ta ƙarasa gabansa. Sai dai kafin ta ce wani abu, idan sai hango masa tarin bruises ɗin da ke jikinta. Idanunsa suka zare da tsantsan mamaki. Ya lalabi kan dressing mirror ya ajiye tire ɗin, sannan ya matso ya shigo jikinta. "Me ya same ki? Me wannan?" A hankali ta ce, "Ni ma ban sani ba, yanzu na tashi na gani." Daga yanayinsa ta lura ya tsorata sosai. Sai faman duba yake yana shafa wajen. Saboda haka ta ce, "Ba ciwo ba ne fa, maybe wani abu ne ya same ni. I easily get bruises like this. Amma idan na shafa concealer zai tafi." Sai a sannan ta ga reaction ɗinsa ya ɗan kwanta. Ya lalabi kunnenta a hankali ya raɗa mata, "I'm sorry." Maimakon ta amsa sai ta ce, "Za mu je mu siyo anjima?" Ta ji sautin murmushinsa kafin amsar ta biyo baya. "Za mu je mu siyo kwalayensu da yawa, Sa'ada, don za su mana amfani sosai." Nene ta taho da sauri daga cikin ɗaki don buɗe ƙofar main falon da ta ji ana ƙwanƙwasawa. Wani daɗi ya kama ta sanin cewa baƙi ta yi, baƙinta na farko a gidan da ta yi sati ɗaya a ciki. Don ta san cewa ba Imran ba ne, tunda ba su fi minti 30 da gama waya ba. Kuma ya gaya mata sai yamma zai dawo. Kuma yau ce ranar farko da ya koma aiki. Ranar farko da ta fara rabuwa da shi ta fara zama a gidan ita kaɗai. Ɗazu tana gyara ɗakin ta ɗauki filonsa ta shinshina ƙamshinsa da ke jiki. Awa 3 kaɗai, amma ta yi missing ɗinsa kamar kwana 3. Ta yi missing muryarsa mai taushi da babu ita a gidan. Ta yi missing yawan bibiyarta da yake a komai. Ta yi missing tambayoyinsa da har yanzu ba su ƙare ba. God, ta yi missing ɗin hannunsa ma a kullum da yake cikin nata. Kwanaki 6n da ta yi tare da shi gani take kamar shekara 6 ne, saboda yadda ta saba da shi sosai. He is the best husband anyone could ever wish for. Dukkanin irin rayuwar da ta yi mafarkinta a baya tare da shi ta same ta, har ma fiye da haka. Imran was caring, loving, and shower her with so much affection. A iya tambayoyin da ta ware a yanzu wanda ta ga su ya kamata ta fara sani game da shi, ta fahimci mutum ne mai sauƙin kai sosai. Baya taɓa ɗaukan abu da zafi a rayuwarsa. Kuma ra'ayinsa da yawa ya zo ɗaya wajen so da ƙin abubuwa. Sannan bai cika complain ba. Da rana ta farko da suka fara yin girki a gidan kusan ƙonewa yayi, amma haka ya zauna ya cinye bai ce komai ba. Sannan komai ta ce masa za a yi ko tana so zai biye mata su yi da dukkanin iyawarsa. So da yawa tana jin kamar tana ordering ɗin ƙaramin yaro ne, ɗaya daga cikin abubuwan da take so a rayuwarta. Sannan idan har abu na da matsala zai mata bayani in a simple way da za ta gane ba tare da ta ji haushi ba. Tun a cikin weekend ɗin nan yake ta bata haƙurin komawarsa wajen aiki, wanda a lokacin ita bata ga komai ba, sai a yanzu da ta ji ta a gidan tsit tukunna. Da kuma yadda ya ta kissing ɗin kumatunta da safen nan, yana gaya mata zai missing ɗinta da yawa. Ta ji tarin abubuwa sun tsaya mata cak a lokacin. Ta rasa wanne za ta fara tunkara. Ta riga ta saba komai tare da shi take yi. Komai ƙanƙanta abu kuwa. Da kyar ta tsaye da ranta ta fara share gidan tas, sannan ta yi mopping. Kafin ta ji bayan na shirin kagewa kamar ta share wani waje ne mai tarin datti. Ta gyara kicin, sannan ta je ta yi wanka. Tana koma kicin ɗin ta sake tunowa da shi. Kullum sai su shafa lokaci mai yawa ana debating me za a dafa. Idan ta tambaye shi me zai ci, shi ma sai ya tambaye ta me za ta ci. Yana yi yana wasa da gashinta da a yanzu ta manta yaushe rabon da ta ɗaura ɗan kwali. Don ko ta sa ba zai fi minti 2 ba zai cire shi. Da kyar ta tsaye da ranta akan me za ta dafa. Ta duba firij ta ga akwai lemukan da suka haɗa jiya wajen kala uku. Sannan ta ci karo da wanda aka haɗa da gwanda, ayaba, madara da kuma siga. Ta dawo da shi ƙasa don ya rage sanyi. Sai da girkin ya kusa gamawa sannan ta koma ɗaki ta ɗauko kuɗin da za ta ba wa Malam Aminu ya siyo mata slippers wanda za ta saka a toilet ɗin cikin ɗaki. A sannan ne ta ji bugun ƙofar falon. Tana buɗewa idanunta suka ci karo da tarin mutanen da bata san ta yi missing ɗinsu da yawa har haka ba. Ta daka wani irin tsalle tare da ihu. "Na shiga uku. Nanne, yaushe zaki hankali ne wai?" Anti Maryama ta faɗa sanda ta ɗane kanta. Ta sake ta ta koma kan Anti Nafisa, sannan Anti Zainab. Ga Rahama, ga wata ‘'yar uwarsa Sadiya. Idan ta ya ƙara warewa da ta ga har da Amina. Ta sake daka wani tsallen kafin ita ma ta rungume ta. "Anya ne na ƙalau kike kuwa? Sai ka ce kin shekara biki gama ba? Kwana 6 ne fa kawai." Ta jiyo da bakinta a washe tana kallon Anti Maryama da suka yi wa kansu masauki a cikin falon. Ta yi missing ɗin faɗanta kamar me. "Haba anti, to yaushe na taɓa zuwa wani wajen na kwana 6? Sannan ba ni da kowa ya fa balle in kira gida." "To ai sai ki yi kuka." Anti Zainab ta kwaikwayi muryarta. Dukkaninsu suka fashe da dariya. Ba su ko gaisa ba ta fara tambayar, "Ina ina? Ina ta ce a gaishe ni? Yaushe za ta zo? Muryarta ta washe yanzu? Jikinta bai mata ciwon gajiya ba? Ya kafar tata? Ta koma asibiti bayan bikin? Ai mu nan duk ba mutane ba ne da ba za ki bari ma ko mu gaisa ba." Sai kuma yar kunya ta kama ta, ta fara gaishe su ɗaya bayan ɗaya. Amina ta ce, "Rufa mun asiri, ke yanzu ai anti ce."
Matar aure guda? Ta juye idanta tana magana yadda Aminan ce kaɗai za ta ji. Kamar kuwa kin sani. Dan idan na waya da Anti Sa'ada zaki saving number ta. Ai in biki faɗa haka ba, ba zan tabbatar ke ɗin bace. Rahama da ke gefe hankalinta na kansa ta ƙyalƙyale da dariya. Ta tashi ta je kicin ta kashe girkinta. Sannan ta ɗauko musu lemon da ta fito da shi da ruwa, ta haɗo musu da ragowar cupcakes ɗin da ya siyo. Mu fa yanzu za mu wuce, kasuwa za mu je kan rana ta mana. Ta kalli Anti Nafisa sanda ta miƙa hannu ta karɓi ‘yarta Shukura. Kasuwar ina? Ta can ƙofar gabas, gobe duk za mu koma gida. Wayyo Allah, za ku bar inna ita kaɗai. Ke ba tafiya kika kika bar ta ba? Kafin ta amsa, Anti Maryama ta ce, ke ni kamar ba haka kujerun ɗakin nan suke da farko ba. Eh, mun canza tsarin su ne. Wancan sale ɗin ne ya sa sun haɗe da yawa. Ke da wa? Ni da shi, shi ya taya ni. Amina ta kalle ta baki a sake sannan ta ce, gaskiya anti neman auren nan za ku mun. Yarinyar da muka bari tana kuka kamar ranta zai fita, ita ke wannan bayanin? Nana ta ɗaka mata duka a bayanta. Suka yi ta hirarsa ana ta dariya, kasancewar su Anti Nafisa ba su fiye ɗaukan kansu da girma ba, wai dan sun girmi su Nanne. Sai da za su tafi Anti Maryama ta ja ta ɗakinta tana tambaya ta game da zancen 'yan uwan mijinta, wanda ba su zo ranar kawo amarya ba. Wallahi anti ni ma ban ga ko ɗaya daga cikinsu ba har yanzu. Ya dai ce min wai dukkansu sun koma ne saboda ba su da wajen zama a nan garin. Sai kuma ranar da muka gaisa a waya da matar ƙanin babansa, wadda ya bani labarin ta taimaka masa sosai a rayuwarsa. Amma bayan ita ni babu wanda na sani. To dole ne kuwa ki dinga tambayarsa game da su. Tunda yanzu dole danginsa ke ma sun zama naki. Kuma shi mutumin kirki ne nan ne. Kin yi sa'ar miji. Dole ki san yadda zaki dinga kula da shi. In ce dai ki riƙe dukkanin abubuwan da na gaya miki ranar nan ko? Ta haɗiye wani abu a maƙogaranta, don ko kalma ɗaya ba za ta iya tunawa a tarin zancen da aka yi ta ɗura mata a ranar ba. Dan a lokacin abin da ke gabanta daban. Amma sai ta ɗaga kanta da sauri ta ce, na riƙe komai anti. To madalla, ga lambobin wayoyinmu nan duk na rubuta miki a wannan fefar. Hada ta su inna da sauran 'yan gidan naku. Duran da kika samu waya ki kira su ku gaisa kafin ki samu zuwa. Kanta tsaye ta ce, ai wataƙila ma a cikin satin nan za mu je gidan. Tunda ta ranar da aka kawo ni ya ce za mu je. Anti Maryama ta ɗauko salati tun daga farko har ƙarshe ta dare. Ai na san zaki aika uwar son yawo. Wato har kin fara tambayarsa zuwa gida ko sati biki gama rufawa ba. To kar ki fasa. Ki ta tambayar sai kai ki gidan. Idan kin je bayan faɗan baffa ma na inna kaɗai ya ishe ki. Da haɗe rai a lokaci ɗaya. To dan Allah me idan na je gida yanzu? Gidanmu ne fa ba wani wajen ba. Daga tafiya kwanaki 6 kawai sai a fara korata? Bata kai ga amsa mata ba Anti Nafisa ta shigo ɗakin. Daga kicin ɗinki nake nan ne. Komai tsaf-tsaf, an zama matar gida. Amma tun yaushe kika fara girki? Tun washe gari muka je muka siyo komai. Danginsa ba su kawo miki komai ba? Da girgiza kanta. Da safen nan ma sai da ya siyo abinci. Anti Maryama ta karɓe zancen. Yanzu nake gaya mata ai. Dole ne a hankali ta dinga tambayarsa game da su har ta gano idan akwai wani abin. Gaskiya dai, idan matsala yake da su dole ne ki gano ta kuma ki san yadda zaki ki gyara tsakaninsu. In ba haka ba ke ma kanki bakin jini zaki a wajensu da kuma 'ya'yan da za ku haifa. Saboda haka dole ne ki gyara bakin zaren tun yanzu. Nana ta yi shiru kawai tana jin su. A tunaninta dangin Imran ba matsalar ta bace. Da su da babu duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ne a wajenta. Idan har tana tare da shi kuma yana ci gaba da nuna mata irin kulawar da suka fara a yanzu. Zancen Anti Nafisa na farko shi ya ɗauki hankalinta. Da ta ce 'ya'yan da za su haifa. Ya Allah. Zuciyarta ta narke a tunanin irin little babies ɗin da za su zama combination ɗinta ita da Imran. Za su yi kyau sosai ta sani, musamman a ce sun ɗauko kamannin Imran sosai. Wai kina jin mu kuwa? Anti Maryama ta katse tunaninta. Da sauri ta kalle ta tace, Anti na ji komai. Da haka suka yi ta cika ta da wasu shawarwarin suka tafi. Bayan Anti Maryama ta mata dogon kashedin ɗaura ɗan kwali. Aka bar Rahama da Amina ita kaɗai. Wai ta ya kika biyo su ne? Ko har yanzu kina gida? Haba dai, na koma tun washe gari. Rahama ce ta kira ni jiya ta ce min wai za ta biyo su Anti Nafisa yau ko zan zo. Shine na je muka taho tare. Kin kyauta wallahi. Ba ku san yadda na yi missing ɗinku ba ne kamar me. Ni ban gani ba. Kin ga wani irin fresh da kika yi kuwa? Dan Allah, ni kuwa ban gani ba. Ta kalli Rahama da ta kwance ta akan kujera tana facing ɗin tibin da ke nuna tashar Bollywood. Ta ce, wai kin koma Islamiyya? Eh, ranar Laraba kawai na je. Yauwa, ai dai kin je. Ko ba kya so kuwa sai kin bani labarin irin gulmata da aka kafa a makarantar nan. Dan na san tabbas za a yi. Rahama ta yi murmushi ta ce, ke ma kin san wannan dole ne ai. Dan yanzu maimakon mijinki, ke kika koma general topic ɗin Islamiyyar. Dan Allah, me da me suka ce?
Ina zuwa dai su Maryam suka wani da zancen wai dama ni da ke mun san shi zaki aura, shine muke jin su suna ta babatu a kansa. Su kuma su Aisha suka dame ni da tambayar wai in gaya musu ta aka yi kuka haɗu. A ina ya ganki ya ce yana son ki. Da wasu dai tarin tambayoyi. Ni ba wannan na tambaye ki ba. Negative ɗin zancen nake son ji. Rahama ta yi shiru tana murmushi. Nana ta tashi daga gefen Amina ta koma wajenta. Ai na rantse ko ba kya so sai kin faɗa min. Ta cafke hannayenta ta murɗe su ta baya. Ita kuma ta ƙwallara wata ƙara haɗe da dariya tana faɗin ta sake ta. In kina so in sake ki to ki fara bayani. Rahama ta dinga ƙara tana neman taimakon Amina wadda ke ta ƙyalƙyala musu dariya tana kallon su. Sai da ta ga da gaske nan ba za ta sake ta ba sannan ta lallaɓa ta ta ce za ta gaya mata. Ina jin ki to. ‘Yan ajin Malam Ismail ne suke ta yaɗa zancen wai watakila wani abu kika yi masa ya aure ki. Tunda har kika shigo Islamiyya biki san shi ba. Kuma kowa ya san ba wanda yake kula a unguwar tun zuwansa. Da na kwafa ta ce, to me kika ce musu? Me kuwa zan ce musu? Masu faɗa da yawa, ba wai mutum ɗaya ba ne. Kuma ni ma tsintar zancen ne. To bakin ce daga ajin Malam Ismail aka fara ba? Ai nan zaki je ki ci mutuncin su ɗaya bayan ɗaya. Ke ma kin san ba zan iya ba, da dai da ke ne. Yanzu ma ai ba wucewa yayi ba. Duk ranar da zan je gida sai na tabbatar ranar makaranta ce. In je in ci uwarsu wallahi. Yadda suka fara zancen nan haka za su san yadda za su tsaye da shi. Ta sake yin kwafa. Wato ma wani abu ne masa ko? To zan je in gaya masa asiri ne masa ba wani abun ba. Kuma gwara ni nawa ya ci akan nasu. A'udhu billahi, cewar Amina. Wannan wace irin magana ce? Ke baki san yaran nan ba ne Amina. Tun da haushin su nake ji wallahi. Rahama ta ce tab. Wato yara ko nan ne duk fa sun girme mu. Ke kuwa yanzu ai ta yi aure. Mu ma duk kallon yara take mana. Nana ta kalle ta ta gefen ido ta ce to ga kunan dai 'yan matasa haka. Amina ta jefo mata ɗaya daga cikin throw pillows ɗin da ke gefenta. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Bayan sun yi sallah Nana ta zubo musu abincin da ta dafa sannan ta miƙa Malam Aminu nashi. Suka ci suka ƙoshi sannan aka sake dasa wata sabuwar hira. Nana ta yi ta dariya tana jin daɗi. Ji take yanzu kamar duk sanda Imran ya fita su zo su taya ta hira. Da akwai ƙalubale fa. Idan ya taɓa jikin nan na sai ya tara jini? Ta ya za a yi wannan auratayyar kuwa? Kai jama'a, wannan al'amari da ɗaure kai yake. To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.